Shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Ka kamo dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da lamuryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai da tashar don mai
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka a wannan babban zaure na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu. Barkamu da arzikin sake kasancewa da juna a wannan rana ta Alhamis. Muna roƙon Allah subhanahu wataala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajarsa duniya da lahira. Masu sauraron shirin wannan rayuwa, Asma'un Kano da Jigawa kai tsaye, inda na ƙara dawowa domin ci gaba da tattauna matsalolinmu na yau da kullum. Kuma kamar yadda aka sani, shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke maraba. Shiri ne kuma mai taken bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba, domin don wata rana al'umma da dama an ɗauko wani batun sai ka ji kamar a kanka ake bayani. To abu ne na yanzu yanzu, abu ne da ya shafi al'umma. Kullum mukan zo mu tattauna duka gabaki ɗaya da mu da ku, kuma kuna shigowa domin ba da gudunmawar ku ta hanyar kiran waya ko turo da saƙonni, wasu ma su shigo da ka domin duka a haɗa a gyara. Ga waɗanda suke tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka tun daga makon da ya kama har zuwa wannan rana, muna magana ne akan abin da ya shafi addinin mu da kuma irin gudunmawa da ya kamata al'umma su bayar ta kowane ɓangare domin ganin an ƙara inganta addinin ta kowane wato ɓangaren. Kamar yadda na yi bayani cewa abubuwan da suke faruwa abu biyu ne zuwa uku. Na farko dai ana wata rayuwa wadda ake ganin cewa ilimin ya yawaita, musamman na addini da na zamani, kowanne ya yawaita. Amma yanayin yadda ake amfani da shi ko ake aikin da shi ana ɗan samun matsaltsalu, musamman ma na addini. Zaka ga yawanci mutane suna da ilimin amma ba a amfani da shi. Abin takaici da bakin ciki shine na hanyar ma bautawa Allah. Wani bai san yadda zai bautawa Allah ba ta ɓangaren abin da ya shafi tsarki da sauransu, wanda mun tattauna maganganun nan iri daban-daban, wanda muka ce mutane da yawa sun fi mai da hankalin su shiga ƙauyuka da lunguna domin yaɗa da'awa ta wani ɓangaren, ta shigo da wasu mabambanta addini, su shigo da su addinin musulunci. Wannan abu ne mai kyau, kuma kullum abin da dama ya kamata a ce ana yi kenan. Amma yana da kyau idan kana da kyau aka ce ka ƙara da wanka. Yana da kyau waɗanda ake tunanin za su shiga su koya wasu, to su ma ba su inganta nasu ba, su ma ba su da shi yadda ya kamata, su ma kuma suna yin wani lokaci ba daidai ba. To ya kamata duka kowane ɓangaren ya zama na an samu gyara. Haka ne yasa muka gayyato manyan malamai domin mu tattauna, mu bawa junanmu gudunmawa. A yau ɗin ma kamar yadda aka sani, muna tare da limamin masallacin Juma'a na kwanar Kwantoa nan Kano, Malam Bakir Kabir Khalil Kofar Kwaru, Wanda malam ya shigo shi ma yau ɗin dai domin a ci gaba da tattaunawa. Malamin ne maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna tare da ciyaman Habib Lawan, wato ciyaman na Kadawa ko Awareness Association, wanda shi ma yana cikin wannan. Malam, muna ta maka barka da zuwa.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a hannu guda kuma muna tare da mai gayya mai aiki uban tafiya, Dakta Malam Nazir Datiya Sedi, wanda kowa ya sani dai yana ɗaya daga cikin uba jigo na wannan tafiyar wannan shiri, wanda baya gajiyawa shi ma domin shigowa duka dai a wato faɗakar da al'umma. Dakta, mu ne maka barka da sauka.
To ‘yan uwana, a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To kamar yadda tafiya ta tafiya kuma muka ɗebo wannan batu muna ta tattaunawa, a yau rana ce wadda za mu tattauna akan menene mafita. Mun fito da matsala, mun ganta, mun bincike ta, mun tatike ta, mun zazzage ta, to me mafita? Ya za a yi a ga yadda za a yi a bada gudunmawa ta kowane ɓangaren? A Malam Habib ya faɗa, kana da yadda za ka iya ba da gudunmawa a duk inda kake a unguwarka. Kuɗi ne da kai, a'a mulki ne da kai, a'a hannu ne da kai, magana ce da kai, ta ko ina za ka iya ba da gudunmawa a cikin society. To kamar yadda ya magana shine yau za mu tattauna ne akan wa'innan matsalolin da suke faruwa, ina ya kamata mu dosa, ina ne mafitar su, tunda mun fito da su, to ya ina za mu je, yaya abin yake? Ina ga za mu fara da shi kansa malam, ina ga mu fara da kai din, daga bisani sai mu dawo gurin dakta, a ƙarshen ƙarshe kuma mu ji ga shi kansa ciyaman Habib Lawa. Na.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Alhamdulillah, kamar yadda ya gabata ga mai ainihin wannan program gaba ɗaya ta yi magana cewar an fara wannan program ne gabatar da shi tun ranar Talata zuwa yau ɗin nan, to kuma Allah ya nufe mu da duk mu samu shigowa. Wannan ya bayi zuwa cewar hakika abin da ake tattaunawa yana da muhimmanci, kuma abu ne wanda yake ainihin isar da saƙo direct cikin zukatan al'umma, musamman wanda yake da kishi a cikin al'umma. Wannan shi ke bayuwa zuwa gada ce wadda za ta haɗa al'umma da dukkanin wani alkhairai, sannan kuma ta yanke musu haso ga tunanin wani abu na banza a zuciyarsu. Shine baiwa al'umma gudunmawa 100%. Jigon wannan ainihin tattaunawa shine binciko waɗanda ko kuma zaburar da waɗanda za su iya bayuwa zuwa su ɗauki gabaran ɗaukar dukiyarsu da ɗaukar yanayin halin da suke ciki da iliminsu da damarsu da duk wani abu da suke da shi, kamar yadda ya gabata ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya sarayar da duk wani al'amarinsa akan al'umma, sannan kuma ya ci nasara. Yau ga addinin musulunci ya baran kan baran kan har anan Dala FM, ga mu duka musulmi ne, gwargwadon iko ya zo ya tadda mu. Haka zalika wannan ya bayi zuwa me cewar kowa ya miƙe tsaye. Akwai ƴan uwanmu waɗanda suke bayuwa a me a can wasu local government na wannan jiha tamu. A cikin 44 local government ɗin akwai local government ɗin da suke da matsaltsalu na tashin hankalin rashin iya karatu na yadda za su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma karatun zamani da wayewa irin kasuwanci na zamaninnuka, yadda ake gudanar da shi da yadda ake tafi da al'amura. Dole abubuwa da yawa suna bayuwa zuwa lallai sai mun yi iya ƙoƙarinmu da dukkanin abin da ya dace ta kowace siga, ta kowace hanya, ta kowace dama da kake da ita, dangogin irinsu sai ka ba da lallai 100% a kan abin da za ka yi ka taimaka wa al'umma waɗanda suke cikin karkara. Wannan shi ba zuwa idan muka duba za ka ga mutanenmu na karkara sun kwararo zuwa cikin birane, wanda wannan abin ya sa cikin birni ina cushewa, abubuwa iri-iri ga su nan. Wani idan ya zo da niyyar karatu ko wani abu makamanci irin haka, sai ka ga ya bayi zuwa ya fada hannun ɓata gari, la'alla ije gidan kaza, ije kaza, ije kaza, har su zama abubuwan da ba shi kenan ba. Wanda idan da a ce a gwamnatance ko kuma a kuɗance masu arziki, ko a ilimance waɗanda suke da ilimi, Ko kuma a haɗa ƙarfe da ƙarfi har da 'yan jarida, a tashi a je a samu mutanen na inda suke, a tattauna da su, a kai musu manhajoji na ilimai, a wayar musu da kai. Za ga mace tana da shekara 70 kofin haka bata iya fatihatul kitab ba, ko kuma a'a bata san me wankan janaba ba. Irin wannan duk mun tattauna su a baya. Dole irin su din da za a daɗa repetition because of saboda me wanda bai ji ba ya ji cewar ga halin da muke ciki. Sannan a nan cikin birane, duk da irin gudunmawa da malumma suke bayarwa da kuma waɗanda suke da ƙoƙari da kuɗi suke gina makarantu suna bayarwa don girman Allah, da taimakon da ake yi, da irin taimakon da malaman islamiyo suke yi, a yi ta ƙoƙarin saukar da yara da abubuwa iri-iri, duk da haka sai ka je ka tarar da cewar yarinya an kai ta gidan miji ba ta san yadda za ta sarrafa gidan mijin nan ba, wato ta san yadda za ta yi manajin ɗin gidanta na aure sa zauna lafiya da mijinta, ta sigar zamantakewa, ta sigar addini, ta sigar kaiwa da kawowa, ba ta san yadda za ta zauna da makotanta ko wani a makamancin irin haka ba. Ba don komai ba, saboda wancan rashin raunin da muka, ko kuma ce wancan raunin da muka samu na rashin wayar da kai da ilmantar da al'umma ta kowace siga. Shi yasa idan muka ɗauka za mu ga kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa kullum aiki suke yi, ba a zaune suke ba, kullum aiki suke yi. In an ɗauko wannan gaba ana kai ta za a ɗauki wata. Shi yasa ike yi wa muminai kirari da cewa mumini shine mutumin da idan yayi aikin alhairi sai ya daɗa. Idan muka duba a baya da sarakunanmu da malumanmu da waɗanda suke da arziki attajirai, idan muka duba za ka ga cewar su sun assasa wani abu, sai su je kamar misali da akwai isasshen malami a Sokoto misali, za su je su ribato shi, su ɗauko shi, su zo su ajiye shi a gefensu, wanda za su ba shi gida, su ba shi abinci, su ba shi kaza, har su auren musu da 'ya'yayensu, saboda me? Amfanar wannan ilimin nasu. To mu yanzu ba ma iya samun irin wannan. Abin da zai haɗa mu da mutanen karkara kawai su shigo su yi mana wahala, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, ba wani abu da muke musu na badangarci. Wanda ya kamata a ce akwai, duk da akwai ƙungiyoyi da suke da'awa, to ba iya da'awar daga kafirci zuwa musulunci ya kamata a tsaya ba. A yi da'awar da za a je a yaye wa mutumin da ike da duhun jahilci, a yaye masa wannan jahilcin ta sigar ɗaukar nauyin malamai, ta sigar ɗaukar nauyin ababen hawa da yadda za a shiga gurin nan. Wani garin ma idan ka je babu gadar da za ka haura daga wannan garin zuwa wannan garin, sai dai a yi tafiya ko kuma a shiga kwale-kwale.
Sai dai a tafiya ƙasa
To duk irin wannan mun sha wannan karamniyar, mu shiga din mu je a zauna da su, kuma wallahi kaka ga yanda suke jin daɗi, suke samun nutsuwa, suke samun kwanciyar hankali. Kai har mu tafi musu da irin tufafinmu. Wani mutumin kana kai masa askabi duk garin gari zai duk banda babban wani babba ko wani attajiri a garin ko wani ba wanda yake saka irin kana kai masa wannan, in ce akai 'ya'yanka guda 1000 ne, ɗebo mun su a koya musu karatu, minti 5 yayi yawa duk zai tattaro maka su ka zo koya musu. Amma kun ji wa mutane su yi ko kuma wani a maka cewa za su ka ɗauke su daga me, daga abinsu na al'ada, iyaye da kakanni, ka kawo musu sabon addini, wanda kuma duk abin da za mu je mu kai alifun ba'un ta'un ne da alu an baki wawuzal ba alif baki lallan haƙuri, duk shi za a je a kai. Abin dai da suke din shi za a koya musu ta wata siga yadda za su samu su zama wayayyu, su zama karɓaɓɓu a cikin al'umma, kuma su zauna inda suke, su raya marayarsu, su raya inda aka haife su, su yi kwalabata, su yi abubuwa iri-iri na samun tasawwo, su sauwaƙewa ita ma kanta gwamnati tashin hankalin shigowa cikin garin, a ta samun hatsartsaru da abubuwa marasa daɗi. Kuma idan ka ɗauka abubuwan da suke faruwa musamman a wannan zamanin na rigingimu, ka ga mutum ya ɗau makami ba gaira ba dalili, ko kuma ana zuwa a yi tayin makami ya karɓa, ko kuma ya ga wane ya yi kuɗi rana ɗaya, ko kuma ya ga waye ka. To idan ba saitin ilimi ana wayar musu da kai, shine da an zo maka da abu za ka rungume shi komai lalacewarsa. Don haka ina jan hankali daga kan gwamnati tun daga ta tarayya har zuwa ta jiha da ƙananan hukumomi da dukkanin wani wanda yake da faɗa aji da masarautu, dole sai an yi amfani da masarautu. An ja su a jiki, an nuna musu cewar suna da amfanarwa, suna da damar da za su yi, suna da yadda za su yi su taimaka.
Su haɗa mutane, su haɗa kan al'umma, su tabbatar da cewar ga wasu bayan Allah nan sun shigo, ba fitinannu ba ne, ba kaza ba kaza ba kaza ba. A tsaya tsayin daka. Yanzu duk mai sarauta na gari, duk mai sarauta mutumin arziki, mutumin kirki, in ya ga bakon malami, in ya bincike shi, ya ji irin aƙidarsa da yanda ya taho, ai rungumarsa zai yi 100%. Haka iyayenmu da kakanninmu suka yi da. Duk wannan malaman da kake ji ana gidan malam wani, gidan malam wani, idan ka bi usulubin su, ka bi asalin su, zaka tarar cewar gayyato su aka yi, wani fatauci ya zo zai wuce, sarkin ya fahimci da amfanarwa. To amma yanzu mutanen yanzu ba ruwansu da wannan, an bar komai kara zube. Sannan magidanci a gidansa ya bar komai kara zube. An ce tarbiyya kaso 90, kaso 90 ta mace ce. To a ina aka ce haka? A ina aka ce haka?
To, malam, kamar wato ban tare ka ba.
Na'am.
Ka yi magana yadda za a tattaru, tunda mafita muke nema yadda za a tattara a shiga gurin yan uwanmu, a ga yadda za a ba su ilimin koya yake, ya zama na cewa sun samu wanda za su taimaki kansu su tsira duniya da lahira. Ina batun waɗanda suke cikin garin kuma ana ganin cewa kamar suna da ilimin, su ma suna wannan badan-badamar, su kuma ya za a yi da lamarinsu?
To su dama yadda za a yi da lamarinsu abu ne guda ɗaya, su suna kusa da alkhairi.
Na'am.
Amma shaidan ya hana su samun wannan alkhairin, ba dan komai ba saboda biye masa da suka yi da irin yanayin yadda suka ɗauki al'amuran rayuwarsu. Wani gidan fa ga makaranta ga gidan, amma wallahi 'ya'yan gidan ba za su makarantar ba. Ga makaranta ga gidan, ko dan ba a shiri da malamin, ko kuma dan wani abu makamanci da haka, ko kuma a su kwata-kwata daman iyayensu ba su da tarbiyya islamiyya, ba abin da ya musu zafi. In an tashi, la'alla ma iyayen ba sa tashi su sallah asuba da asuba su tafi masallaci ko wani abu makamanci haka. Ita kuma uwar idan ta ci abinci ko wanke hannunta ba za ta yi ba, la'alla ko su ɗiya ba ta yi ba, za a ga ta kife akan doguwar kujera, bera da kyankyaso yana lasar hannun, tana bacci tana munshari. To ire-iren waɗannan mutane ai da mugayen aljanu baƙaƙe da kuma ainihin shaiɗanu waɗanda suke jefaffu a gurin Allah, irin waɗannan matan suke so. Amma mace ta tashi da asuba, ta yi abin da ta yi bayan abin da ta ɗanyi cikin dare, ta kuma tashi ta ɗan ɗebo turarenta, ta ma yi wanka, ta shashafa, ta shashafa, ta ɗauki alƙur'aninta, ta zauna ta kalli gabas da kyakkyawar zuciya, ga 'ya'yanta tana kallon su reras a kwance, ta ɗaga hannu ta karanta alƙur'anin nan, ta yi wa wani addu'a. Kuma addu'a yadda ake yin ta shine salo-salo ake yi, wane Nura ɗana, ko kuma wane Abdulsamad ɗana, ko kuma wance kaza kaza, yana laifi kaza, yana laifi kaza, yana laifi kaza, Allah na kawo shi ƙara kotun ka mai adalci, ka hana shi wannan abu. ‘Yata wance tana kaza, tana kaza, tana kaza, na kawo ƙarar ta kotun ka mai adalci, ka hana ta. Mijina yana kaza, yana kaza, yana kaza, baya girmama ni, baya fetin ɗina, baya kaza, ba kaza, ba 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 ba. Allah na kawo ƙarar wane mijina kotun ka mai adalci, Ubangiji ka hane shi wannan abun, ya ringa so na fiye da kansa da fiye da dukiyarsa, fiye da kowa a duniya, sai abin da na ce kafin ma in ce ya ce. Duka irin wannan ka tallatawa Allah, ya siya ya karɓa, ribar za ka yi ta samu. Amma ba sai kin je kaban wannan dan wauni ko dan ainul mi'iyan ko dan tsubu ko wani, duka irin wannan khurafat a addinin musulunci.
Gaskiya ne wannan. An sa ki ma kin yin wani addini.
Don haka ina jan hankali 100% iyaye mata su ne waɗanda suke ƙashin bayan rayuwar al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkanin sanda matanku suka zama mutanen kirki suka gyaru, to duk al'umma ta gyaru. Duk sanda matanku suka zama watsatsu tambaɗaɗɗu, to dukkan al'umma na wannan zamanin sai sun zama watsatsu tambaɗaɗɗu. Yanzu matanmu ka auna su akan sikeli ka gani, yanayin fitowarsu, yanayin tafiyarsu, yanayin abubuwansu, me ya jawo wannan? Ita kanta gwamnati ta yi kara zube da mu. Ka je makarantunmu na firamare, ka je sakandare, ka je tashiyare, cin hanci da rashawa da abubuwa iri-iri sun yi katutu, sun samu gida, sun sa katifa, sun sa mataki, sun sa bargo, sun lulluɓa, sun yi abin da suke yi. Don haka dole wajibi a juyo da akala, A shiga lungu da saƙo, waɗanda suke cikin unguwa kar a ƙyale su. Manyan unguwa, ku ringa haƙuri, kuna zauna kuna tattaunawa. ‘'Ya'yan gidan wane me yake hana su auruwa? ‘'Ya'yan gidan wane me yake kaza da kaza? Me yake kosin ɗin kaza? Yara suna grouping suna shan wiwi, me yake kawowa? Komai ɗan tsurkun da za a ce ma, komai munafikin da za a ce ma a unguwa, ka yi iya ƙoƙari, ka yi haƙuri, ka yi yaƙi da wannan. Wannan shi ya bayi zuwa cewar dole a hankaltar da hukuma, a hankaltar da waɗanda suke manya a unguwa ta hanyoyi daban-daban. Shi isa ko da wani lokaci Allah yake ba mu labari a ce Alƙur'ani yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wannan aya shamila ce, shamilar aya ce, ta dunguru kowa da kake ciki, kamar wailin lil mudaffifina ne, ita ma ta dunguru kowa, dan jarida yana ciki, dan siyasa yana ciki, abubuwa da dama ga sunan, sarakuna da malamin makaranta da duk wani wanda yake zai taimaka a cikin wani al'amari da yake da haƙƙi a kansa, to yana cikin wannan ayoyi guda biyu da na ja. Iyakacin su kawai idan ka ɗauka ka yi amfani da su, ka zauna ka ga abin da yake ciki kuma ka aiwatar da shi a aikace, za ka zauna lafiya a rayuwa kuma ka je ka tadda Ubangijinka lafiya. Kamar inda Allah yake cewa wal asar innal insana lafi khusr. Lallai Allah ya yi rantsuwa cewar ɗan adam yana cikin hasara. Mecece hasaran nan? Duk minti ɗayan ya wuce har abada ba zai dawo ba. To ba kai abin arziki a cikinsa ba, za a rubuta ma kayi ne? Allah baya wannan. Amma sai kai abin arziki a cikinsa, ka tashi ka ja ɗan gidan wane, ka gan shi baya ainihin zuwa makaranta ko wani abu makamanta haka, me ya faru? Haɗa kai da mahaifinsa, in ba mahaifan, haɗa kai da mutanen unguwa, ka san yadda za a yi. Dole ne wajibi mu tashi tsaye mu ga cewar waɗanda suke nearest cikin birnin nan an tsaya tsayin daka, kamar dodorusu suke yi. Za ka kwankwasa yaro ya gama NCE, amma he can't to speech and write, ba zai maka turanci dogo ba, zai kuma rubuta ma abu ba. To me yake jawo wannan? Ai ba su ɗau abin da muhimmanci ba ne. Duk abin da ka ɗauke shi da muhimmanci, idza fa'alu shay'an zil ko kuma idza fa'alu shay'an fa kun fihi. Duk abin da ka ɗauke shi da muhimmanci, to 100% zai baka muhimmancin wannan. Kuma duk unguwar ta zamanto a cikin unguwar ba a ɗau ilimi da wani muhimmanci ba da wani waye, za a ga ci gabanta wallahi tallahi takaitacce ne. Za a ga sauran unguwanni da suka ɗauki mu ilimi da gabarar wane ne da menene, abubuwa ga su nan iri-iri, za a ga suna samun haɓaka, suna samun ɗaukaka, suna samun darajoji. Da haka dole a ja hankalin na kusa, a saka su su ringa ilimi, suna zuwa gurin ilimai ana wayar musu da kai. Allah ka sa mu dace.
To amma malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To dakta, ka ji bayanin malam, to ban san me zaka dora akai ba kafin mu je shi gun Malam Habib.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kamar yadda malam ya su kwane gurin nan, kuma abin sha'awa shine duk gurin da duk abin da ya kamata malam ya faɗa an faɗa, ya faɗa.
An faɗe shi gaskiya.
Babban abin sha'awa shine ya kamata mu yi kira kamar yadda Allah ya sa muke da a cikin ni'ima Allah da ya yi mu musulmai, kuma muke da gwamnatocin mu musulmai, to ya kamata mu kira kamar yadda malam ya faɗa cewa a dawo da shirin nan da ake yi na da. Allah ya saka Malam Ibrahim Shekarau da alkhairi. A lokacinsa ai ana ba da wata gudunmawa wanda ake ɗaukan mota, wanda ina jin Sheikh Malam Abdullahi Dan Fodiyo yana daga cikin waɗanda suke jan malamai a tafi rukuni-rukuni, su Malam Albakar da sauran da dukkanin wanda suke ba da gudunmawa, har da shi ma Malam Bakir babban limami. Alhamdulillahi, wannan gudunmawa da za a bayar za ta taimaka wajen shiga lokuna da saƙuna na cikin ƙananan hukumomin da suke wannan gari namu mai albarka mai tarin addini, wanda za a yi amfani da wannan dama wajen wayarwa da 'yan uwanmu kai da kuma ɗora su a cikin gwadabe na addinin musulunci. Rashin yin wannan za mu ga abin takaici kiristoci suna yi. Malam, za ka sha mamaki idan ka shiga wata ƙaramar hukuma a garin nan, ka je ka tarar kiristoci Missionaries.
Ƙauyuka. Garin bautar su duk gasu.
Sun zo sun gina musu makaranta, an gina musu Coci, malam, an musu tuƙa-tuƙa,
Makaranta.
Wurin bauta ba za ka ta gani.
an kai musu abubuwa na takaici. Sai ga to ina masu kuɗin mu suke? Malaman mu, Allah ya saka musu da alkhairi, dole sai sun daɗa buɗawa. Mutanen mu da suke cikin gari, kamar yadda Hajiya Asma'u ta yau malam magana, ƙarin talikin shine cikin ba wato ainihin shirye-shirye irin wannan na irin wannan gidan rediyo mai albarka da sauran ire-irensu yana taimakawa wajen fahimtar da al'umma ilimai daban-daban, wanda wannan sauraron da ake yi yana taimaka mutum ya samu karatun da ƙarshenta har ya mutu ma ba zai same shi ba.
Sosai.
Fitar da shi ba, gaskiya ne.
Wannan yana daga ciki, saboda irin gaito da su malam da ake da sauran duk masu ba da gudunmawa su zo su karantar da abubuwan da ya kamata mutum ya san addininsa. Allah subhanahu wataala yana so ka san shi kafin ka bauta masa. Ta ina zaka san shi?
Gaskiya ne.
Ka san hanyoyin da zaka bi, in ka yi kaza kaza zai haifar maka. Malamai, Allah saka muku da alkhairi, kuna ƙoƙari wajen na cikin birnin ana sanar da su. Sai dai mutum bayi da rediyo ko wannan wayar haɗani zumuncin nan, in kana da ita za ta dinga nuna maka inda ta ɓangaren zumuncin ka ɗauka irin wa'azuzzuka na malamai.
Hannu.
Amma sakacin da muke da shi shine su kansu malamai muna ƙare musu allura. Allah ya saka musu alkhairi, sai ƙara fitowa. Yanzu Allah gafata malam, zaka ji sai a kwana 2, wata, shekara ban ji wasu daga cikin mutanenmu sun tashi sun bazama ƙauyukan nan wajen wato ainihin sanar da addinin musuluncin nan ba.
Gaskiya ne.
Tun lokacin da su malam a Hotoro suka tafi suka dawo akan hanya, Allah ya karɓe su suka samu shahada. To irin wannan abubuwan, ka tafi ma ka mutu akan hanyar Allah, ai abun so ne. Kullum addu'ar da muke yi kenan.
Kyakkyawan ƙarshe.
Kuma sannan shi addini ai yana da tasiri.
Ƙwarai.
Isa ko bayan an idar da sallah, daga cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama na addu'o'in da ake yi, Allahumma a'inni ala zikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Wa'annan irin addu'o'i ne wanda idan mutum yana yi Allah zai karfafe shi, tunda dukkanin mun taru a cikin ayan nan ta wa ma umiru illa liya'budillah mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yutu zakata.
Gaskiya ne. Duk shi ne. Haka ne.
Sai a ƙarshe Allah ya ce wa zalika dinul qayyim.
Dinil qayyim.
Saboda haka yana da kyau wannan fa'ida ta sanin addini, ta sanin ilimi, yadda mutum zai bayi zuwa ya aikata duk abubuwa cikin koyi na shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai zama ya hau kan daidai kuma ya samu lada.
Daidai.
Wannan rayuwa tamu da Allah ya mana gabaki ɗayan ta lada ce. Duk abin da kai lada ne. In ka zauna kai shiru, ibada kake yi, lada ake rubuta maka. Idan bayani kake yi wanda suke za su taimaka wa al'umma su gyaru, su shiru ko su samu ilimi wanda za su bauta wa Allah yadda ya kamata, shi ma lada ne kake ciki.
Da gaske.
Idan ka tafi da kafa ka je masallaci, lada ne. In ka je zumunci, lada ne. In ka ɗauki hannunka ka ɗauko alƙur'ani ko ka ɗauki wani abun sadaka ka bayar, shi ma lada ne. Idan ka saurari karatuttuka irin wayannan na su mala, ko ka je ka samu malam yana yin wa'azinsa ko huɗu basa ta sallar juma'a, wanda abin zai baka sha'awa, sai ka ɗauka take a lokacin malam ma hisabi yake wa mutane a wannan guri.
Wane
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ma ka samu lada. Sannan idan ka yi amfani da kwakwalwarka wajen tunanin ya za ka kai ma ka ba da gudunmawa don ci gaban addinin musulunci, game da malam faɗa, a unguwanninmu ya kamata mu ci gaba da buɗe makarantu, tunda alhamdulillah dama yanzu masu san ilimin ba an samu karanci, malam, dan kuɗin Laraba da wannan ɗinnan duk ba sa bayarwa.
Eh, ba sa.
To su riƙe kuɗin su. Allah ga mata malam, mu ci gaba da karɓar ladan mu, mu ci gaba da buɗe makarantun da za a dinga koya wa mutane karatu. Yanzu Allah ga mata malam, aka shiga unguwanni sai a ga da yawa in ba irin ku da Allah ya muku baiwa da amfani da lokacin da Allah ya baku ba, inda kamar da ka ga mana na fassara suratul wal asr ɗin nan, to malam, sai ka ga yanzu unguwanni ba a samun makarantu, Allah gafarta malam, waɗanda da ake da su na littattafai na soro, wanda ko da kawai ne, tunda lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda aka samu a sahabi yana da wani ilimi da ake so ko mun kankanta sai sanar da al'umma, manzo Allah sallallahu alaihi yana ba shi umarni a tura shi wajen wani gari, wani gari wanda zai je can ya je ya sanar da su.
Gaskiya ne.
Kuma sanin kamar da malai faɗa, mata wajen karanta Fatiha da sauran abubuwan da suka shafi sallah, to mutumin da bai iya karanta Fatiha ba, Allah gafarta malam, Na hukunci za ku bashi gurin sallah? Ai kun ga da yayi ma da kar yayi duk tafiyarsa ɗaya, tunda ita sallah tana da ka'ida. To abun sha'awa shine ai akwai sahabin da manzo sallallahu alaihi ya bashi auren wata, ita ma za mu ce tun ta samu ta riski manzo sallallahu alaihi wasallama, za mu ce mutuniyar kirki, ita ma kuma sahabiya.
Gaskiya.
Wanda abun sha'awa akai shine ce akai yana da kuɗin sadaki, yace ba shi da kuɗin sadaki, ba shi da abin da zai bayar. Sai aka ce ya je ya koya mata suratul Fatiha tul kitabi. Ai da shine sadakin sa. To ai da a ce ilimin ko karatun ba shi da martaba ƙaƙƙarfa, da sai a haɗa masa wani abu wanda ko a duba martabar aure na an ɗauki mutum ne sukutun da guda an baka dan ku taru ku gina addinin musulunci, ku taru ku ba wa musulmai gudunmawa. Sannan har ila yau idan muka kalla za mu sake ganin manzon sallama da Allah ya karɓe shi, Allah ya karɓi ‘ya'yansa, ya karɓe shi, Allah ya jaddada musu rahama, sai Allah ya bar matansa ragowa. Waɗannan Allah ya bar su ne saboda irin ilimai na cikin gida waɗanda manzala sallama suka sha a gurinsa, cewa sahabbai su dinga musu tambayoyi ko kuma su ma su dinga ba da bayanai irin yadda manzala sallama ya rayu a gidansa. Dan mu ma mu yi koyi, ya zamanto mun samu ilimai daga gare su na zamantakewa wanda zai rage mana mace-macen aure, ya rage mana hayaniya, ya rage mana faɗin faɗa, ya koya mana ladabi na magana, kamar yadda kisan nan ta Suratu Tahrim ta zo, wanda dan girmamawa a cikin sunayen matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muna kin faɗan ma sunan, domin su azwajuhu ummahatul mu'minin. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana duk matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to uwayenmu ne, iya uwayenmu ne gabaki ɗayan mu. Shi yasa Allah ya shar'anta cewa ma bayan ma ya yi wafati babu magana aure, tunda mutum ba zai aure mahaifiyarsa ba ko in ce uwayensa. To wannan wani abu ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bari dan mu karu. Kuma a cikin harkar addinin a suratul Tahrim akwai wacce manzo sallama yayi magana da ita, ita ma kuma sai ta bayyana magana daga ragowar, wanda wannan abin ya zo ya bayi zuwa a dan koya mana cewa idan gida ma ya dan rikice ga irin yadda za mu kula da shi. To alhamdulillah irin wannan abubuwa iyayenmu mata su ne manyan malamai, malam ya faɗa, su suke da abubuwa kaso 90 na tarbiyyar yara a tare da su, domin idan tana da halayya mai kyau, tana da tunani mai gudunmawar don ci gaban addinin musulunci. Da haka yana da kyau mu gane cewa iyaye mata lallai ilimin su gaba ma wani lokacin yake da ilimin mu maza, domin ko bature ma yana faɗa ko to educate a woman ko is like to educate a nation. Idan ka ba wa mace ilimi gaba ɗaya ma ƙasa ma Allah za ta bala. Kuma nation ɗin da suka ce bala ya haɗa ma da ƙabilu daban-daban. Eh, Allah ya gafarta. Saboda haka mu ilmantar da matayenmu. Malam, ga mata za a yi musu aure, maimakon mazajen na yanzu su tsaya su mai da hankali wajen su tambaye ta ya kamar da ka faɗa ya karatun ta take, ya karatu ta, to aure ne muke yin sa babu kula da sharaɗukansa, ba a koya mana yadda babu karatu illa nadira.
illa nadira,
Malam, to sai ya kasance idan an zo gidan magana ake yi ta soyayya, magana ake ta kallon fim, magana ake ta saƙon waya, magana ake ba a magana ta ya za a tambayi addini, wanda kamar da shari'a ta koya mana idan an yi aure, idan an je gida farkon abin da za a fara bincikawa ya alwala take, ya tsarki yake, ya sallah yake, duk a ɗora su akan wannan gwadabe yadda za a gina al'amari na addini a wannan gida, a haifi 'ya'ya na gari. Kuma ita wannan mata da ta samu wannan ilimi da kula daga mai gida, ya zama tunda dukkanin shayarwa tana da tasiri wajen ɗabi'a, ya zama wannan ɗabi'ar da matar da take da shi, masha Allah, to haka wannan yara da za a haifa a shayar da su wannan tarbiyya, a shayar da su wannan san addinin, kuma sannan mata su dinga ƙoƙarin kulawa a gida kamar yadda malama da su dinga yin addu'o'i kamar yadda muka samu a labarin mu na safe, wata baiwa Allah ta dinga addu'a akan mijinta da daddare, wanda mata da yawa suna ta turo wa BC ajiya sama cewa ta ba su laƙani algafata mala.
Allah.
Wannan hikima ce ta duk abin da ya damu mutum kamar yadda ka faɗa mala, ba sai ya je gurin boka ba, ba sai ya je gurin yan tsibu ba, wanda duk alhamdulillah mun gwaye cewa mun gane da al'amuransu da yawa daga cikin su rudani ne, yaudara ce, wanda idan mutum ya tashi da dare ya miƙa al'amarinsa, ita ga ta da ta miƙa al'amarinta ga Allah, ta tashi ta yi addu'a, sai ga mijin har da dan wani abin da ta yi, sai ga mijin da kansa kamar an tsula masa a allurori ya taho da gudu ya taho gurinta. Wannan alamu ne na cewa idan mata suka mai da hankali, suka dinga riskar wannan daren suna roƙon Allah a cikinsa, Allah subhanahu Wataala mai amsa addu'a ne. Sannan har ila yau a ƙarshe na daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da tarbiyyar yaranmu. Ba za mu shike mun haife su, mun sake su, mun saka wa duniya, wannan laifi ne. Abinda Allah ya ba mu amana ne, kuma Allah zai tambaye mu akan amanar da ya ba mu.
Allah ya saka da alkhairi, dakta. Bari mu je ga shi kansa Malam Habib Lawan mu ji ɗaurayar da zai, domin lokacin ya koro, kuma manyan malaman mu sun yi bayani masu mahimmanci wanda suka tsima jiki, kuma alhamdulillah za su taimaka. Malam Habib, ka ji bayanai da suka gabata.
A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Wa ba'd. Manyan malamai muke tare su a wannan guri da ma'aikata na wannan gidan rediyo gaba ɗaya, dukkan masu sauraron mu na sallama irin ta musulunci wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Abinda zan ɗan yi ƙarin bayani gaskiya kaɗan ne a cikin insha Allah. Duba da duka dai ina ganin in mun kalli ko da a larabci ana cewa wa ra'a kullu rajulin najihin imra'a. Bayan dukkanin wani mutum wanda yake nasara a rayuwa za ka ga akwai mace. Ita ce ta taimake shi asalin zuwa ga riski wannan nasara, ko da ko wace irin nasara ce. To gaskiya zan ƙara magana ne akan dai iya na mata hayyo. Saboda tsayawa mutum farko akan inda fa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ga yadda ya kamata, ga yadda kuna ne za ku yi kaza, za ku yi kaza, magana aure ya rasu, to ga yadda za ku yi. In tun farko mun bi wannan ƙa'idojin, insha Allah za mu zauna lafiya, za mu samu abin da muke so na ilimin 'ya'yanmu da tarbiyyarsu da komai da komai. Ma'ana ke mace an gaya miki ga irin mijin da ya kamata ki aura, kai namiji an gaya ma ga irin mutum da ya kamata ka aura. To tun farko kan mai kanmu mu tsaya akan wannan layin, mu yi haƙuri, dan da yawa a sai an takaro sha'an huwa khairul lakum, a sai an tibu sha'an huwa khairul lakum. Zai mutum ya san abu amma kuma abin nan ba alkhairi gare shi ba. Ta zai gane haka? Ma'aunan da annabi ya bashi. Zai yi kila mutum baya san abu ma, amma kuma abin zai iya zama alkhairi gare shi. Ta mutum da ɗan sa ko da bayawa ma'aunan da annabi ya bashi. In da za a ƙoƙarin yin wannan awan, ana kuma yin haƙuri da sakamakon da ya fito na result din, to in Allah ya sa da na sani za ta karanci ko za a neme ta ma a rasa a cikin al'umma gaba ɗaya. Sannan kuma akwai wani al'amari da wanda yanayin zamani a ci gaba da aka samu ya bayi ga har gwamnati ma ta tabbatar da cewar duk wani aure da za a yi yana da kyau a kawo takarda ta wannan gwaji da ake na cewar wannan SS ko kaza kaza haka dai, dan a tabbatar da cewar ba za a samu ƴaƴan da suke masu kila ko kaza a zo a ta wahala ba. Wannan abin yayi kyau sosai kuma yana taimakawa. To amma gaskiya akwai wani gwaji na biyu fa da ya kamata a ce shi ma da rahama Allah gwamnati daure ta taimaka ta kalli bayanin in yayi a sa a cikin al'umma. Wannan gwaji ne wannan? Kowanne mutum da kowace mace, ango da amarya kenan, ya kamata a ce lokacin da za su yi aure su kawo takardar shaidar sun halarci wani zaure ko wata makaranta da take tarbiyyantar da namiji ko mace a matsayin hinango ko a matsayin na amarya rayuwa aure. Rayuwa aure ko wata makaranta ce ba take ko wata duniya ce take mai faɗin da a ƙanƙanin lokaci ko ɗan 'yan mintuna ba za su baka damar karci ko da kaɗan daga cikinta ba. Abu ne wanda yake buƙata at least a bata lokacin da bai wuce bai gaza da rahama Allah ko da a ce kamar wata ɗaya ko biyu ko uku a taƙaice ko uku. A ce kowanne mutum za a yi aure, to amarya an kawo wajen ta gwaji ta waye, eh an kawo, to ga ango ina magana addini, ai kai musulmi ne, mu musulmi ne, kai za mu daura ma aure, to ba mu da ɗinka na sa da abin da ke nuna cewar ka halarci wani abu da yake ce karantar da kai ya aure ki. Ko da an yi abin nan a takarda babu da a ji abin da yake na kuma ƙarya kila da shahadatu zara ake cewa ko shaidar ta takarda ta kila an sayo ne.
Sai a keke.
Au to akwai kuma wanda yake za a tambayi mutum direct babuli, sai ka kare takardar, ka kawo takarda, eh to za ka kare ta. Amma da kin kawo takarda, eh za ki kare mana ita, za mu tambaye ki. Misali malaman za su tambaye ta akan cewar ya kaza ya kaza, to kaza an kaza ya faru, me ya kamata a yi? In an samu wannan sai a daure, in ba a samu ba kila ma ya ce to bara a daga tun da ba ku je kun yi karatu, in lokacin da kuka shirya sai a zo. Wannan zai taimaka mana sosai a cikin al'ummar mu cikin, saboda domin Allah kamar yadda na faɗa tun farko, wara'a kullu rajulin najihin imra'a. Za ka ga su matan nan su ne suke yanzu kamar jiya a jiyan nan mun je wata makaranta kamar yadda na faɗa za mu je cikin rahama Allah, mun je don ƙoƙarin zagayen nan na faɗa cewar muna yi wa islamiyoyi wa matan da suke kusa da aure don mu fara dan at least ya haska musu wai me aure, sannan ya haƙi miji yake, ya kamata ki tarbiyyanci ƴaƴanki. Malamin da muka je sai yake cewa an samu wata matsala a unguwan nan, an samu wasu yara guda uku da sun kama haura gida sun je sun saci saci mutane, da aka tattaro su aka bincika sai aka gane cewar ɗaya mahaifiyarsa ba ta tare da babansa, sun rabu, sannan kuma ba ma tare da mahaifiyar, ɗaya kuma mahaifiyar shi ta rasu, wasu ta ɗauko shi, ma dukkan su dai ba wanda mace take tsaye a kansu. Wannan na ta abin da ya jawo musu wannan tabarbare da cewa da sun zo sun zama wani kamar abin da ce na virus a cikin al'umma. To wancan ya haura gida, wancan ya yi kaza, wancan ya balle hago, an ji an yi mutane abin da yake ba daidai ba. Kaga wannan rahin samun tarbiyya daga giratur ya jawo irin wannan matsalolin. To amma na samu da ta guardians din yaro da kuma uba da shauransu, uba tsaye, tunda uba shine dama wanda yake Shugaba na farko. Kuma dukkaninmu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Uba dole zai bada haƙoƙin da yake kansa wajibi ya bayar a cikin gidansa. Ita ma uwa akwai nata haƙoƙin. To amma duka bayanai irin waɗannan wanda suke a cikin gidan rediyo, wanda Allah ya saka wannan gidan rediyo alkhairi, Allah kuma ya ƙara musu ɗaukaka, duk abin da suke so Allah musu sama da haka. So ai taimakawa suke, agazawa suke, wallahi abin da ya kamata su yi suke na sun ware wa addinin su wani gefe da kuma al'umma ma baki ɗaya. Ran da mutane suka zama mutanen kirki, ai ba iya musulmi ne suka ji daɗi, har wanda ba musulmin ba shi ma zai ji daɗi, kuma in kai sa'a ma zaman kuma mutanen kirki zai zama matsayin da'awa ne.
Tunda za a yi mu'amala. Gaskiya ne.
To saboda haka an da muke kiran ƴan uwa duk tunda kamar yadda na ajiya, tunda kan malamai, ɗalibai, masu kuɗin mu, sarakunan mu, ma'aikatan mu duka da ɗaliban mu, duk dai wanda yake da iko mutum ya kalli ya ga wai shi me zai iya ba wa al'ummar sa gudunmawa da shi. Ko da za ga aikin nan ko mun dukan mu a kungiyace muka fara shi, mun fara shi ne ba wani kayan aiki a ƙasa. Kawai tun da magana akwai matsala kuma tana damun mu, to kuma ga mu fara menene use what you have to get what you want. Kai amfani da abin da kake da shi don samun abin da kake so. Abin da baka da shi kuma Allah daga ba sai ya kawo maka.
Haka ne.
Yanzu ko at least kamar sifiku ma da zamu je in mun je wajen ya mu kamar lakca ko ta zakira ma na faɗakarwa, fa mu da sifiku yanzu haka tsaye namu na kanmu, sai dai mu je mu rancin ko wani abu. Amma me yasa muka fara duka ba mu tsaya jiran wancan, mun san muka tsaya jiran wancan ba mu san ran da Allah ya rubuta za mu same shi ba. Bari mu fara da abin da muke yi, ko da wani zama mun je da bakin muke ba su fi misali. A talabijin da mun san za mu faɗa za a ji fatan mu, mun san mu shirya ba ta hannun mu. Shari'a tana hannun Allah, shi yake da wanda ya so. To amma kuma an gaya mana cewa shi in gida a ga mutum alqur'ani ne ma cewar kai tunatarwa, saboda tunatarwa tana da amfani ga muminai. Mutum ma ya san abu, amma lokacin da ka faɗa sai a'a wai dama kaza haka ne, kila wannan kalmar da ita ce sanadiyar shari'arsa, Allah sai ya sa mai shari'a. To wannan shine yasa domin Allah ake ta ƙoƙari tun daga matakin farko cikin gari, ma'ana mutanen da suke tare da mu tare da su, da kuma faɗaɗawa har zuwa ƙauyuka.
Allah ya sa mu dace. Lokaci ya ƙare, amma bari mu ɗaga layi ko ɗaya ne zuwa biyu.
Masha Allah.
Saboda mu ji. Hello, salamu alaikum a gurguje. Na'am.
Kai ne kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe cikin dare ne layin Ma'arufa Islamiyya.
To muna jin ka.
To fata alheri gare ku. Gaskiya ina kira ga kamar yadda aka yi maganar manan tarbiyya da ake ta yi. To ina kira ga mutanen unguwa dan Allah da Annabin Islami yau ɗin nan da ba su da mahalli, dan Allah a ringa taimaka musu ana ba su za ga wallahi ƴaƴansu ake koyarwa, ana koya musu tarbiyya. Amma Allah ya ga makarantar ma ba ta da wajen da za ta zauna. To dan Allah da Annabi yana kira duk inda suke saurare na su ƙoƙari su gyara wannan matsalar, kuma a tsaya a ringa kula da su malaman ba da yadda suke koya musu, to sai a samu tarbiyya sosai. Amma in ba za a yi haka ba sai dai a je a cikin kai boko, to wallahi ba za a samu inda ake.
Gaskiya.
Fatan za ku tafi.
Gaskiya.
To muna godiya mai ƙarfi da naka gudunmawa. Hello, salamu. Wa alaikum salam.
Fatima ce daga Kadawa.
To Fatima a gurguje.
Na'am, na ce kamar malam ya faɗa, iyaye mata su ne akan gaba a bada tarbiyya.
Na'am.
To yanzu abin da muka rasa kamar iyayenmu na da maza da suke yi, suna zan sun dawo daga kasuwa sun gama al'amuran da suke, suna tambayan yara me suka yi a gida da ba sa nan. Sannan za su tambayi iyayensu mata me 'ya'yan suka yi a gaban su, in sun kyauta a ce sun kyauta, an ba su kyauta ba a ce ba su kyauta ba. A ɗora musu Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Yanzu iyaye yara sun rasa wannan a wurin iyayensu. Shi ma wannan abin yana kawo mana ci baya a cikin lamuranmu na tarbiyya. Allah ya sa mu dace.
To muna godiya sosai.
Gaskiya ne. Saka miki da alheri.
Ta maganta gaskiya akan wannan bayani.
Ta faɗo abin da yake da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne.
Ka san Afirka kamar yadda ne magana, ai da yawa in ba a samu mijin da shi ma kila dan ilimin ba akwai matsala fa. Akwai wanda ya gaya mu, wallahi ango ne an yi auren sa kawai sai ga da ƙato buta a waje ya zo wajen su majalisa. Abokin su ne. Me reason? Matar shi ta ɗauko littafi ya ce za a yi karatu. Shi kuma ba karatu. Kawai ja wata ƙato buta kamar zai kama ruwa kawai ya waje. Ka ji yarinyar nan wai ta zo in koya mata karatu, kuma wallahi ni fa sai an kai.
Subhanallah.
To bare kuma bai ta yi bacci.
To Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a duba da yanayin lokaci, a madadin manya-manyan baƙinmu da suka samu damar shigowa. Malam limamu mu na kwanar Kwantau, mu ne maka fatan alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin.
Malam Habib Lawan, mun gode sosai, Allah ya ƙara ƙaimi kuma ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin.
Dakta, muna godiya, kai ma Allah ya kawo babban rabo. Muna godiya sosai, Allah ya mai da ku gida lafiya. Kuma kamar yadda aka sani, a yau ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta wannan ɓangare, amma insha Allah wannan gaba ma za mu ƙara waiwaya domin ci gaba da amfanar da al'umma. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, Wanda muka kuskure daga tuntuban harshe, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajarsa duniya da lahira. To a madadin su kansu manyan malamai da muka kasance da su a wannan shiri, mu ne muku fatan alkhairi, da ma dukkanin masu sauraro da ke kewaye da mu a wannan lokaci. Sunana Asma'un Kano da Jigawa da na shirye shirin nake tare da ku a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Kada a manta, da misalin ƙarfe 12 na rana muna nan tafiya cikin labarai na Dala FM muryar zamani.
Mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan